Ministan tsaron ƙasa ta kira wani taron manema labarai a ranar jiya domin yin bayani akan wani tsari da ta yi na ɗaukar sabbin sojoji masu ɗimbin yawa. Wannan kuwa domin tunkara mayya-mayyan ƙalubalai na tsaro da ƙasar nan tamu ta Nijar ke fuskanta. Da yake yi wa manema labaran bayani, Colonel Major Munkaila Sufiyani, babban darakta a ma'aikatan ministan tsaron, ya ce a shekarar ta bana ma'aikatar tasu za ta ɗau sabbin sojoji 10,000, waɗanda galibinsu za a zuba su cikin wata sabuwar runduna da hukumomin koli na ƙasar nan suka kafa domin ba da kariya ga wasu muhimman wurare da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban ƙasa. Daga cikin muhimman wuraren da waɗannan sojojin wannan runduna za su ba kariya ta tsaro sun hada da wuraren bincike da haƙar ma'adinai kamar irin su zinariya, uranium, man fetur da kamfanin CNPC mai haƙan man fetur ɗin da matatan man Damagaram Soraz, haka zalika da bututun fitar da ɗanyen mai don saida ma ƙasashen waje da shi da dai sauran wasu muhimman wurare masu daraja. Sannan game da ayyukan ci gaban ƙasa, akwai wuraren da gwamnatin ƙasar nan ta ware don gudanar da aikin noman gandari da zumar samar da wadatar abinci, kana kuma da samar da tsaro ga hanyoyin shigowa da fitar da kayayyaki a ƙasashen waje. Saboda idan jama'a ba su manta ba, tun da ƙasar mu ta shiga cikin wannan halin na kakanika ya sakamakon takunkumin da ƙungiyar yawo ta sa mata, ma'ana aka rihe iyakanmu da ƙasar Benin inda muke shigowa da kayayyaki da sauƙi a can baya, to a yanzu dole muka koma bi ta ƙasar Togo inda ake shigowa Burkina Faso domin shigo da kayayyaki. To sai ya zamanto wannan yanki a halin da yake ciki na rashin tsaro, dole sai jami'an tsaro, sojoji na Nijar da na ƙasar ta Burkina Faso sun yi ma waɗannan kayayyaki rakiya na masarufi domin su samu su shigo cikin ƙasar Nijar. To domin ba ire-iren wannan aiki kariyar da ta dace ne ake ganin wannan sabuwar runduna da aka kafa za ta taimaka ka'in da na'in don gudanar da aikin yadda ya kamata. Haka zalika akwai waɗansu sabbin wurare irin su cibiyar nan da gwamnatin ta kafa domin ƙera wato harsasai na yaƙi ko kuma yin tufafin soja da kuma ƙera kusoshin gyaran motocin sojoji da dai sauransu. Kaɗan kenan daga cikin ire-iren muhimman wurare ko kuma ayyukan da ita wannan sabuwar runduna za ta yi ta fannin ba da kariya da kuma taimakawa ga ayyukan ci gaban.